Sojojin Najeriya na Operation Haɗin Kai sun kashe wani babban kwamandan ƙungiyar ISWAP mai suna Boko Gogore, wanda aka fi sani da Abu Mustapha, a wani samame da suka kai a jihar Borno. Jaridar The Cable ta rawaito cewar rahotanni sun ce an kashe Gogore ne yayin wata arangama da dakarun soji a ƙaramar hukumar Kukawa ta jihar Borno. Wani masani kan yaƙi da ta'addanci a yankin tafkin Chadi, Zagazola, ya ce an tabbatar da mutuwar tasa ne bayan jami'an tsaro sun samu wasu saƙonnin sirri da mayaƙan ISWAP suka riƙa aika wa junansu tabbatar da faruwar lamarin. An bayyana Gogore a matsayin ɗaya daga cikin tsofaffin jigajigan ƙungiyar, kuma an yi imanin yana da kusan shekara 60 a duniya. A tsawon shekaru ya riƙe manyan muƙamai a ƙungiyar, ciki har da zama babban mamba a Majalisar Shura, wacce ita ce babbar majalisar yanke shawara ta ƙungiyar. A watan Mayun shekarar 2021, Gogore ya jagoranci wani babban hari tare da wani kwamanda mai suna Abba Ibrahim kan ɓangaren Boko Haram da ake kira da Jama'atu Ahlus Sunnah Lidda'awati wal Jihad. Wannan harin ne ya kai har ga mutuwar tsohon shugaban ƙungiyar Abubakar Shekau, inda daga baya wasu kwamandojinsa guda 17 suka miƙa wuya tare da komawa ɓangaren ISWAP. Masana sun ce mutuwar Gogore na iya kawo sauyi a tsarin shugabancin ƙungiyar, tare da yiwuwar samun taƙaddama tsakanin sabbin kwamandoji kan wanda zai gaje shi. Haka kuma ana ganin cewa mutuwar irin wannan gogaggen kwamanda na iya rage ƙarfin jagoranci da ƙwarewa da ƙungiyar ta daɗe tana dogaro da ita a yankin tafkin Chadi. Africa Trust, Ahmad Halliru Kade.
Domin samun sahihan labarai masu inganci da ɗumi su tare da jin tarihin fitattun 'yan jarida, ku kasance tare da Africa Trust a shafukanmu na sada zumunta. Ku biyo mu yanzu don kasancewa cikin sahun farko wajen samun labarai masu gaskiya da inganci. Africa Trust, tushen sahihan labarai.